Apple ya yi amai ya lashe a kan sabon tsarinsa na samar da sauti da ake kira Apple Music Service, tsarin wanda Apple ba zai biya mawaƙa kuɗi ba. An sauya shi ne bayan da wani mawaƙi Taylor Swift ya rubuta wasiƙa a madadin dubban mawaƙa. Tuni Google ya yi amfani da wannan damar ya fitar da wasu waƙoƙi a kyauta kafin ranar ƙaddamar da sautin na Apple a ranar 30 ga wannan watan, amma kuma a Amurka kawai za a iya samun sautin. Idan aika saƙo ya zama maka matsala kafin ka farga, to ga albishir. Saboda Google ya sanar da wani tsari ga masu amfani da Gmail da za su iya maido da saƙonsu cikin daƙiƙoƙi 30 bayan sun aika. Tsarin mai suna Undo Send na aiki ne a dukkan saƙonnin Gmail. Za ka iya soma amfani da shi ne idan ka latsa wani abu a gurbin settings. Samsung na ƙara nuna wasu sabbin fasahohi inda ya fitar da trailer mai TV wanda ke kawo sauƙi idan za a wuce mota. Kamfanin na Koriya ya saka kyamarori a gaban tireloli da kuma wani abu kamar majigi a bayan tirelar. Hakan zai kawo sauƙi wajen wuce mota a kan titi. Yanzu tsarin dai na gwaji ne wanda ake amfani da shi a Argentina, inda ake yawan samun karo da motoci gaba da gaba. Ma'aikatar tsaron Amurka ta sanar da cewar za ta haɗa gwiwa da wani kamfanin Burtaniya domin ƙera hover bike, wato wani keke mai tashi sama. Keken na da ɗan girma kuma zai iya ɗaukar mutumin da nauyinsa ya kai kilo 100, sai dai za a shafe shekaru masu yawa kafin a soma amfani da wannan keken a ko'ina. Sannan kuma abin a duba ne musamman idan akwai iska mai ƙarfi ga kuma tsadan gaske.